Da karatun Qur'ani. Ina Malam Hassan? Ina Awwal fa? Eh? A karatun Qur'ani. A ba shi ba. Awwal matashi dan agaji ya gudu ko? A mana mata ya tsara. Bismillah, yi ko aya.
An matse ni. Nan haka an matse ni.
To, sauti dai yana wahalar da mu. Eh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Ci gaba Awwal. Barakallahu fi.
Alhamdulillah, mun samu mun saurari karatun Alƙur'ani daga bakin Hassan Jibril, sakataren wannan majalisi namu na Sheikh Jafar Mahmud Adam. Insha Allah za mu je abu na gaba, shine fatan barka da sallah daga bakin ɗan uwa da kuma abokan arziki da suka gabata wannan walima wadda wannan majalisi ya shirya insha Allah.
Fara gabatar da Malam Manir.
Za mu fara da baƙinmu manya-manya. Malam Munir, barka da zuwa.
Rana mai albarka. Ubangiji Allah ya nuna mana kwatankwacin irin wannan rana da Allah ya nuna mana. Kuma muna taya ‘yan uwanmu, abokananmu, malamanmu suka kira suka gayyace mu wurin taya su walima. Muna yi musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya albarka akan wannan gayyata da suka yi mana. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna taya ‘yan uwa murna da wannan ranar da Allah ya nuna mana, ita ce ranar sallah. Muna yi ‘yan uwa barka da sallah.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sanya albarka, ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Allah ya albarkaci musulunci da musulmi baki ɗayan mu. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan musulunci da musulmi.
Na'am, wanne fatan alkhairi za ka yi wa
Fatan alkhairi za ka yi wa majalisi?
Zauna baka da kuma sauran al'ummar duniya da suka yi sallah a wannan rana?
Ina yin assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa ‘yan uwa musulmi fatan alkhairi da wannan ranar da muka samu kanmu. Kuma ina wa wannan majalisi mai albarka fatan alkhairi da irin ƙoƙarin da yake yi da akan gudanar da ayyuka na alkhairi, da irin karatuttukan da suke yi, da haɗa kan ‘yan uwa musulmi a wajajen karatuttukansu, faɗakar da musulmi da suke yi akan neman ilimi, domin shi ilimi shine dukkan wani abun da ke inganta rayuwar ‘yan uwa musulmi.
Na'am, wanne fatan alkhairi za ka yi wa Zauna baka?
Matuƙar idan aka ce kana da ilimi, to rayuwarka za ta kasance cikin natsuwa, cikin jin daɗi. Babu abin da za ka tashi ka nema a duniyar nan wanda ya kai maka ga ilimi. Don haka nake ƙara yi wa wannan majalisi fatan alkhairi akan irin ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana akan gudanar da karatuttuka da suke yi. Don haka ina taya su murna kuma ina farin ciki akan wannan al'amari da suke yi na alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya albarka cikin wannan karatuttukan da suke yi. Allah ya ƙara buɗe basira, kuma Ubangiji Allah ka sa waɗanda ba su da ƙoƙarin tsayawa wurin karatu, wurin tsayawa su ga sun dage akan neman ilimi. Muna taya su murna, muna taya su addu'a. Ubangiji Allah ya ganar da su, ya ba su ikon tsayawa su nemi abin da ya fi dacewa duniyarsu da lahirarsu. Allah ya sanya albarka cikin wannan majalisi mai albarka.
Na'am. Abin da ya rage baka faɗi garinka ba da sunanka saboda masu saurare.
Ni ina kuna sauraren wannan bayani daga Muniru Sani Abubakar daga Karmo, Abuja, Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To Malam Muniru, Allah ya saka da alkhairi da fatan alkhairi da kai ma wannan majalisi namu mai albarka. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu je gaba da ci gaba da jin fatan alkhairi daga baƙinmu da kuma ɗaliban wannan makaranta namu na Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Insha Allah za mu je akan mutum na gaba, wato Yusuf Muhammad, injiniya na Abuja.
Yusuf.
Malam, bismillah.
Ka bar shi kawai injiniya wanda sai ka tona mai asiri.
Sai malam ko a nemo sa.
Ba da dole koma gaskiya ba. Ya. Bismillah. Sautin yana yi? Abdul. Yana yi sautin ko? Ya ci gaba.
Ina yi wa mutane fatan barka da shan ruwa. Ina wa kowa fatan alkhairi, barka da shan ruwa. Muna fatan
Sai ka taimaka mai Awal matsa can ka ƙyale wannan aiki. Ka yi harkar jarida kawai zalla.
Kana
Ina kowa fatan majalisi, fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Ina fatan Allah ya nuna mana, Allah ya karɓi dukkan ibadunmu da Kuma muna fatan Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana wannan rana mai albarka.
Kula da abin da kake, Awwal.
Malam Yusuf, mun gode sosai. Wane
A'a, ba a sallame ka ba yau.
Wani fata za ka yi ma majalisi da kuma al'ummar musulmai gabaki ɗaya ta wannan gari namu mai albarka da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya?
So, ina yi wa kowa fatan Allah ina yi wannan majalisi fatan alkhairi.
Ka san magana. Ni za gwara a riƙa gwada kowa ya san ma'aunin shi. Ka san level ɗin ka, Alaji. Yanzu da duk wanda ka sani, sai an tara waɗanda ba ka sani ba, kaga yana labari. To yayi, karɓe shi, Awwal.
Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Na'am.
Insha Allah.
Ka kira Abdul saboda yana son ya wuce.
Za mu je, za mu shiga cikin ɗalibanmu, musamman ma masu uzuri. Za mu fara da Abdulaziz bin Sa'ad. Na.
To. Ai bayani wahala ne da shi ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Suhaib Abdulaziz, ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan mai albarka, Madrasar Sheikh Jafar Hafiz Quran Laba Abuja. Ina wa kowa fatan barka da sallah, tun daga kan malamanmu da sauran abokan karatunmu. Ina wa kowa barka da sallah. Allah ya amsa mana ibadunmu.
To, Malam Abdulaziz, bayan gaisuwa da kai ma majalisi da kuma al'umma, wane kuma fata kake musu na alkhairi nan gaba da kuma wannan majalisi?
A gaskiya fata alkhairin da nake mana gabaki ɗaya shi ne ita al'umma ba ta ɗorewa ba karatu. Abin da zan ƙara jawo hankalinmu a kai shi ne mu dage da karatu da muka sa gaba. Insha Allahu Allah zai taimake mu.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu je yanzu nan cikin gabatar da program, ga wasu manya-manyan jigajigan malamanmu suna ta ƙarasowa. Insha Allah za mu gabatar da
Malam Yazidu.
Malam Yazidu.
Zo, zo mana. Shiga sabo sai ka wuce.
Malam Yazidu, na.
Ana barka da sallah ne kawai.
Na fata alkhairi ga majalisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lalle yadda wasu suka Muhammad Yazid, ɗaya daga cikin ɗalibin wannan majalisi mai albarka.
Ana jin muryar nan ko?
Kuma muna mana fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana shekara mai zuwa kamar yadda muka yi wannan azumi lafiya kuma muka ƙara shi lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadun mu baki ɗaya kuma Allah ya maimaita mana. Wannan kuma yanayi da ƙasar mu take ciki, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai ya kuma kaskanta kafirci da kafirai. Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya karɓi ibadun mu gabaki ɗaya. Allah ya ji kan ƴan uwanmu musulmai, iyayenmu, kakanninmu da kuma duk wani musulmi.
Ji magana.
Allah ya gafarta musu, masa rahama. Idan kuma tamu ta zo, Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka yafe mana laifukanmu. Ya Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ka sa ta kasance mu kuma a gare mu.
Digiri level kenan. Ka ji bambanci ko?
To, masha Allah, insha
Digiri level ne.
Za mu je zuwa mutum na gaba, insha Allah za mu gabatar da
Kira ɗan boko.
Shi kenan, za mu kira Sani sabon ɗan boko. Na'am. Ƙwarai kuwa, ana mishi take da Sani sabon ɗan boko. Ta already muna da tsohon ɗan boko, shi sabo ne a boko. To, malam Sani, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Sani Musa, ni ma ɗalibi ne cikin wannan majalisi. Sannan muna fatan alkhairi ga duk ɗalibai da malamai duka na cikin wannan majalisi.
Na'am.
Sannan kuma Muna fatan alkhairi ga duk garin gaba ɗaya. Sannan muna fatan alkhairi ga duk mutanen da suka hallara a wannan majalisi gaba ɗaya, wannan walima da aka zo yanzu ake yi, da kuma muna fatan alkhairi ga kuma duk wanda ya kasance a nan wajen.
Malam Sani, wanne fata za ka yi wa al'ummar duniya game da sallah da aka yi yau ana cikin murna da kuma farin ciki?
Al'umma muna gaba ɗaya kowa muna fatan alkhairi duk musulmin duniya. Muna fatan alkhairi duk musulmin duniya da suke sallah yau da ma wanda suke jiya wasu, duk muna musu fatan alkhairi gaba ɗaya. Sannan kamar Kano, muna fatan alkhairi ga kowa na cikin Kano da duniya gaba ɗaya. Sannan muna so mu ga kamar yadda majalisar nan yake ci gaba, kamar yadda ake yi wannan, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa kuma mu ga wasu majalisun da yawa sun taso haka na matasa na group, sakamakon addini da karatu da waye duk da ake tare duka shi yake haɗa, shi ya haɗa wannan al'umma gaba ɗaya haka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya kawo wasu majalisun haka masu yawa kamar haka na matasa da yawa wanda za su yi kan group wannan na ɓangaren addini, ba na wani sharholiya ba ko wannan. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Lukman za ka kira.
Masha Allah, insha Allah mun saurari ɗan takaitaccen fatan alkai daga bakin Sani Sabon ɗan Boko. Insha Allah za mu je ga shugaban majalisin Alƙur'ani.
A'a, Lukman Garba. A shugaba sai an je ƙarshe. Shi babba ne.
To za mu kira Lukman Garba. Malam Lukman, bismillah.
Su shugaba ai su manya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Ɗalibi ne daga cikin ɗaliban majalisin, sunan makarantar Mashar Jafar Mahmud Adam na Hafizul Alquran. Yana min gode rana ga mutanen da suke da wannan majalisi da kuma duniya gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara nuna mana ranar, dan ba ƙaramin alheri ba ne Allah ya nuna wannan ranar an fara azumi da wasu mutane ko su an kai ƙarshe, su an na tsakiya. Allah ya amsa shi, sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan dama gare shi take, idan ya ga dama sai ya baka azumi ya ƙare, idan ya ga dama Azumi na farko.
Malam, kun samu abinci kuwa?
Allah ya gafarta mu
Eh? Abincin fa kun koshi?
Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu da alheri. Ina wannan majalisi, ina muku wannan majalisi da gora sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana alheri. Abin da muke shi na karatu, Allah ya ƙara mana ƙoƙari da kuma dagiya da haƙuri da yin shi. Saboda ba kowane majalisi ake karatu ba a ɗore shi. Wani sun fara karatu, an fara su sun bari. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sama ɗaya cikin ɗaliban da za mu dage da haƙuri karatu, wanda za mu yi amfani da su daga cikin mu. Ina muku mutane, ina kuma gwargwaron sallah Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ke akan wannan aiki na alheri, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wanda ya yi aiki akan kuskure, Allah ya sa ya gane kuskuren shi ya daina. Wanda suke bauta da sunan Allah ka sa wanda sun ji wa'azi sun saurara, Allah ka sa su amfani da shi. Assalamu alaikum.
Malam Lukman, wa alaikum salam. A kafin ka fita, ba mu ji kai mutumin wace jiha ba ne
Suna ina Sunana Lukman Garba.
da sunanka. Na'am.
Ina jihar Sokoto State, suna kuma za a ɗauki Garba Government.
Na'am.
A yanzu ina kuma Abuja kamar da gabatar da wannan gurin sallah na mutane.
Malam Lukman, kafin wannan sallah ka taɓa yin sallah a waje ko wannan ita ce sallar ka ta farko?
Wannan ita sallah ta biyu a nan garin.
Na'am.
Amma dai ban taɓa sallah a wani waje ba sai nan wannan da ita ce ta biyu da na fara yi insha Allah.
To ya ka ji da ka yi sallah, bambancin nan da gida misali?
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda da can da nan akwai bambanci.
Na'am.
Duk da aka ce mutum ya baro kuma ya dawo bariki, dole a samu bambancin wuri da kuma bambancin
Ya yi kalmo.
Dole a samu bambancin al'umma da kuma al'umma da mutane.
Na'am. Na'am.
Ba ƙaramin ci gaba na gani a rayuwata ba da na dawo nan, na ga mu'amaloli da dama da kuma samun canje-canjen abubuwa. Da wasu kurakurai da ina yin su amma yanzu na daina.
Alhamdulillah.
Kurakuran da na gyara insha Allah.
Kenan a taƙaice ka ji daɗin yin sallah da ka yi a nan har sama da yadda kake jin daɗin yin salloli a gida. Na'am. Allah ya sanya albarka, Malam Lukman. Dakta, bismillah.
Kyau.
Mun saurari takaitaccen fatan alkhairi daga bakin Lukman Garba. Insha Allah za mu je mutum na gaba, wato Malam Awwal Aljasam.
Kira mana da Insha Allah.
Insha Allah.
Wa kake nema ne? Kai ka ce dai kai ne tela.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma ƴan uwa fatan alheri Da Allah ya raya mu ya kawo mu wannan ƙarshen watan Ramadana a jiya.
Na'am.
Yau kuma mun waye gari cikin babbar rana mai albarka tare da farin ciki na 1 ga watan Shawwal. Saboda haka muna farin ciki sosai. Sa'annan muna amfani da wannan dama wajen taya babban matashin malaminmu, ƙaninmu, yayanmu, Malam Hamza Usman Albayan Ikara murna, duk da dai da ɗan saura ɗan, amma dai an mallaka masa. Saboda haka insha Allah Muna nan muna goyon baya, muna kuma addu'a.
Aiki za ka faro kenan.
Allah ya sa ɗalibarsa ce, kuma ɗalibanmu ce, kuma ƙanwarmu ce. Saboda haka Allah ya ba su zama lafiya, ya nuna mana rana. Kuma fatan sauran ɗalibai gaba ɗaya da suka zo yin murna, lallai ni ma ina ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar. Saboda haka shi zan jawo ra'ayin ɗalibai matasa, kar su ga ko kamar rayuwa ta ce. A'a, ba haka ba ne. Shi makaranta karatu, ko da gemu kana jan ƙasa ne, to lalle wajibi ne a kanka, wajibi ne a kanka ka nemi ilimi. Saboda haka dole ne. Kuma mun haɗu a nan ba don komai saboda tiya shi malaminmu murna. Saboda haka Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku haɗu akan ku yi taimakekeniya wajen aikata alkhairi, kada ku yi taimakekeniya wajen aikata sharri. Saboda haka a wannan mun yi farin ciki sosai. Allah kuma ya ƙara mana lafiya, ya ba mu daman nuna mana wannan rana mai zuwa insha Allah.
Na'am, akramakallahu, muna godiya. Malam, muna son mu ji sunan shi da kuma cikakken garin shi.
To, ni sunana Muhammad Awwal Abubakar.
Na'am.
Ni na fito ne daga cikin garin Jos a jihar Plateau State.
Na'am.
To kuma Allah ya kawo ni nan garin da iyali na da sauran ƴaƴa da sauransu, muna ci gaba da rayuwa har dai zuwa ila masha Allah.
Na'am. Ko me sana'ar malam?
To ni dai Allah dai ya ɗora kan fashion design.
Na'am.
Saboda haka ɗinki kenan.
Na'am, alhamdulillah. To kasancewar ana lokaci na sallah da abubuwa, shi malam ya sallami sauran al'umma, kowa ya yi sallah da kaya ko kuma dai akwai sauran ayyuka?
In Allah ya da abin da ya rage kaɗan ne.
Na'am.
Don ba za ka iya kwashe duka ba. Yawwa, saboda haka gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To malam, Allah ya sa albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma yana jan hankalin matasa.
Na'am.
Yawwa, gaskiya wannan wani karatu ne, wani madubi ne. A kullum kana karantar da mu akan madubi, madubi nan don ina na yi nazari akan wannan madubi ɗin nan.
Na'am.
Saboda haka abin da yake ai ba wai karatu mu zo mu taru ba ne mu yi karatu shine, a'a, mu duba mu lura, ko a gidan ka lura shin yaya na yake ko yake aikatawa ko kuma yake me yake ko kuma me yayi wanda ni ma na alkhairi wanda ni ma zan bi sawunsa. To wannan karatun da kake mana lalle kana ɗora muna kan hanya na kan na siraɗi wanda za mu da mu da iyalanmu da jiko da ƴan uwanmu gaba ɗaya za mu tsira kai. Saboda haka ina kiran matasa su ma wata rana ɗaya daga cikin ɗalibai hakan za ta same su. To su ayyana a zuciyarsu su ma kamar su ne ma abin yake faruwa ga su. Kar da kamar kai baka yi komai ba zo gare ka ba ka ce a barin saki, a'a, watan wata rana kai ma zai zo gare ka, haka kuma za mu zo mu taru mu zo kuma mu kan mu maka murna. Wala Allah taruwan na alheri misali ko na samun alheri ko kuma akasin sa haka, duk komai ya iya faruwa. Saboda haka fata na kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin a tsallaka kan Malam Mustapha Idu insha Allah.
Insha Allah Malam Mustapha tafaddal.
Ana ma magana kowa sai yayi kace wani ba a gama ba.
A fara riƙa gabatar da suna tukuna da gari kafin ka shiga bayani.
Jiha.
Jiha ne, shine garin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai dai in Bungudu ka fito sai ka ɓoye.
Sunana Mustapha Abdullahi daga Zamfara State, Bungudu.
Dan kar kai abin kunya. A'a. Kai kuwa an ce ka ɓoye, su aka kukawa.
Na'am.
A sha.
A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan rana mai albarka, ranar sallah. Muna kuma ƙara gode ma Allah da ya samu halarci wannan wata wanda ya gabata na Ramadan, kuma muka halarce shi gaba ɗaya. Kuma muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya a wannan masallaci, ba dan komi ba, dan ilimi na addinin musulunci. Kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa muka kasance masu ainihin masu ƙoƙarin bibiyar dokoki na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin duk wanda ya kasance yana zuwa makaranta, to yana zuwa ne ba don komai ba, domin ya kiyaye ya kuma san abin da zai bauta ma Ubangiji. Na'am, so kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ainihin ba mu wani babban kyauta wanda ba mu da wani tukuici da za mu iya basa sai gode masa, shine Malam Usman Hamza Albayan, ya kasance abokinmu, yayanmu, malaminmu, malamin a wannan majalisi na Malam Ja'afar Mahmud Adam, da kuma ɗalibai gaba ɗaya wanda sun ka jajirce yau da gobe kullum ana zuwa, sai dai ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wata jarabta ko wani abu wanda misali zai iya takura mutum ko kuma ya tsayar da shi akan zuwa makaranta. So muna gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna son ya ƙara, muna buƙatar ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya, mu kasance ko mu ma mu zo a wannan matsayi na ko da malanta ne, insha Allah, Allah ya sa da muna fatan wannan, kuma insha Allah akwai yiwuwar za a samu, dan ko yanzu an kace malam baya nan, akwai wasu fuskoki da za su iya zauna a kujerarsa, sai dai Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba. So muna son Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawunan mu kuma ya sa wannan majalisi albarka kuma ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Malam Mustapha, kasancewa ka fito mutumin yankin Zamfara, wanne fatan alkhairi za ka yi ga mutanen Zamfara da Bungudu da sauran gurare?
So ina ma mutanen Zamfara da Bungudu da ainihin ƙauye na Maje fatan alkhairi gaskiya.
Na'am. Na'am.
Kuma ina masu addu'a da kuma baki duniya baki ɗaya, duk inda wannan fitintunu suke damun su, Ubangiji Allah ya kawo musu ƙarshen wannan masifu da suke damun mu gaba ɗaya.
Amin.
Domin kamar shekaran jama'a ko wani kusa da ƙauyen mu, gaskiya an je duk an kwashe komai na ƙauyuka.
Subhanallah.
Allah ya kusa da ƙauyen mu. To muna fatan Ubangiji Allah ya mai musu da mafificin alkhairi, Allah ya sa wannan shine ya fi zama alkhairi akan su, kuma Ubangiji Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Ubangiji Allah ya zauna mana da musulman mu na duniya baki ɗaya lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Malam Mustapha, Allah ya saka. Insha Allah za mu je mutum na gaba, wato Malam
Ya dai Malam Nura ya huta, sa dan agaji.
Malam Awal. Alkanawi.
Dan agaji.
Dan agaji.
Dan izala.
Dan izala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Awwal Usman Umar Agaji.
Na'am.
Kiru Local Government, Kano State.
Na'am.
Muna farin ciki da ganin wannan rana da Allah ya kawo ta ƙaramar sallah.
Na'am.
Fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi dukkanin ibadunmu. Allah Ubangiji ya maimaita mana karɓar lafiya da yawancin kwana masu albarka. Sannan ina yi wa dukkanin al'ummar musulmi fata na gari da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba mu ikon maimaita wannan ibada lafiya. Allah kuma ya sa dukkanin ibadun da muka gabatar karɓaɓɓu ne.
Malam Awwal, muna godiya. Allah ya saka ma da gidan aljanna. A matsayinka na mutumin Kano, wanne fatan alkhairi za ka yi wa mutanen Kano da kuma mutanen Kiru Local Government?
Ina yi wa yanki na Kano State Local government fatan alkhairi, sannan da fatan an sha ruwa lafiya. Sannan ina musu fatan Allah ya ƙara zaunar da dukkanin jihohinmu lafiya da local government ɗinmu, sauran gurare da aka samu sauƙi haka dai, Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Najeriya.
Yayi Malam Awal.
Sannan magana ta ƙarshe, sannan zan yi magana ta gaba akan wani inviting da muka gani ɗazu na babban malamin Malam Usman Hamza Albayan, wato inviting na aure, duk da lokutan da ɗan saura, amma Allah Ubangiji ya nuna mana rai da lafiya. Wannan rana idan ta zo, rana ce ta kowa da kowa a wannan majalisi. Don haka biki ne wanda yake in Allah ya kawo shi lafiya, tamkar a gidan kowa ake yi.
Gaskiya ne.
Matsayin mu na ɗaliban wannan makaranta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Awal, Allah ya saka ma da gida aljanna ije nan. Ya kamata insha Allah, jazakallah.
To insha Allah za mu gabatar mutum na gaba.
Malam Sade Salis.
Malam Sani.
Malam Sade, ka gabatar da sunanka da jihar ka da tutar. Ka ba Lukman kuwa shugaba gaba ɗaya. Musa, ɗan boko to yayi, jazakallah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا وشكرا له شكرا شكرا. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Zamana a nan gaba gare ku, gaban babban malami na a garin Abuja baki ɗaya. Ni sunana Salisu Sani, mutumin Katsina ne.
Na'am.
Local government ɗin Musawa, Jikamshi Ward. Mahaifina Malam Sani Wuri, Imam na Ahlus Sunna na Jikamshi. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara saduwar mu a wannan wuri mai albarka, majalisi da muke karatu a garin Abuja. Rana ta 1 ga watan Shawwal muka gabatar da sallar Idi bayan ibadoji da suka gabata cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana ibadodin mu. Sannan ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan aikata ibadoji kamar yadda muka zage damtse a cikin watan Ramadan. Kada Allah ya ba mu kasala da gajiyawa irin yadda waɗansu ke yi, in watan Ramadan ya wuce shi kenan watan ibada ya wuce. To ba Ramadan ake ma bauta ba, Allah ake ma bauta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa ibadodin mu. Sannan kamar yadda muka ga sanarwa ta gabata cewa akwai auren shi malamin a nan da kwanaki masu zuwa in Allah ya kai rai. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu wannan abu albarka. Mu 'yan baya da waɗanda ba su yi ba, waɗanda ke da niyya da ma marasa niyya.
Na'am. Yayi.
Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya hore ya ba da abin yi. Allah ya sa mu fita daga cikin wannan yanayi na rashin su iyalin.
Amin.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu wannan abun albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadigan mu akan yi masa da'a da biyayya.
Na'am. Malam Salis, Allah saka ma da alkhairi. Abu na farko, Malam Salis, kasancewar ka fito yankin Katsina, yankin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Fadilatu Dr. Sheikh Muhammadu Buhari, wanda fatan alkhairi za ka yi a gare shi da kuma musamman gwamnan jiha da kuma sauran al'umma na Katsina baki ɗaya?
A koda yaushe abin da ake so ga mabiyi shari'ance shine biyayya ga shugabannin shi. Wala Allah ko da shugaban nan kahiri ne.
Na'am.
Balantana musulmi.
Na'am.
Addini bai yarje mana ba cewa mu kware masu baya.
Na'am.
Amma ya yarje mana cewa mu tuhume su wasu abubuwa na rashin daidai in sun yi ba daidai ba.
Na'am.
Matsayinsu na shugabanninmu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba ana haɗa shi da mutane iri biyu.
Na'am.
Na farko su ne 'yan dama, Waɗanda za su riƙa tuna mai alƙawuran da ya lokacin da yake neman shugabancin nan. In ya manta su tuna mai, in ya shirya zai yi su ƙarfafe shi ya aikata wannan abubuwan da ya alƙawaranta ma jama'a. Na biyun su ne ‘yan hagu, in ma ya yi niyyar yin za su hana shi, ballantana ma su ƙarfafe shi akan ya aikata. To muna roƙon Allah yadda ya sa muka shigo a cikin hidima ta addini muna neman ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ƙara zama a 'yan dama-dama ga shugabanninmu.
Amin.
Mu riƙa yi masu addu'a. Sannan yanayi na rashin zaman lafiya da ke damun ƙasarmu, wasu su ce wasu ne suka haddasa, wasu su ce waɗancan ne suka haddasa. Duk in ni na ji tsoron Allah, wancan ya ji tsoron Allah, wancan ya ji tsoron Allah, muka haɗu muka yi don Allah, wallahi abin yana wucewa.
Allahu akbar.
Kamin wani lokaci za a nemi abin a rasa. Irin wannan ta samu lokacin kalifancin sahabbai da dama, an jarabi mulkin su da irin waɗannan bala'o'i. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da
Gaskiya sun ratsa mu ƙwarai, insha Allah za mu yi ƙarin bayani akan sun mun zo rufiya. Allah ya ƙara basira.
Insha Allah za mu je mutum na gaba, wato Malam Nuruddin Gusau.
Na'am.
Malam Nuruddin Gusau, bismillah.
Ango kuma ba.
Ango tibi nan da kwana 10, nan da kwana 50 da ƴan kai insha Allah. Sai angwanci.
Eh.
Eh, ka zauna nan kana ta na'am.
Yawa. Na'am. Ana Sani ai yayi musu addu'a mai kyau ai. Addu'a shi ta yi kyau gaskiya. Addu'a shi ta yi kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Nuruddin Jibril Gusau.
Na'am.
Na fito daga yankin Tudun Wada, Mata da filin jirgi.
Na'am. Na'am.
Ina ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi na Sheikh Ja'far Mahmud Adam Littafizul Qur'an. Yau rana ce ta farin ciki wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, wato ranar sallah. Kamar yadda shugabanninmu na gayyace mu zuwa wannan walima, muna fatan alkhairi gare su. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a rayuwarsu, sannan bukatocinsu na alkhairi Allah ya tabbatar da su, Allah ya kare su da dukkan sharri da mai sharri. Kuma ina fatan alkhairi ga dukkan al'ummar musulmi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ikon yin sallah ƙarshen wannan wata na Ramadana, bancin bayan an ƙare ibada. Muna buƙatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓar mana, ya nuna mana ta gaba. In Allah ya sa muna da rai, ya ba mu ikon yin ibada fiye da wadda mun kai. Kuma ina jajanta ma al'umma ta musulmi, musamman Najeriya, irin halin da mun ka shiga na rashin tsaro. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Da jan hankali ga al'umma cewa ba wani mai kawo sharri sai dai daga abin da jama'a sun kai daga hannayensu, ma'ana daga ayyukansu na sharri. Wani kawai ba zai iya kawowa ba, sai dai kasancewar taruwar al'umma game da sabon Allah. Don Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa Allah su shi baya canzawa bayi sai abin da sun ka canza da kanunsu. Don haka dukkan abin da muka gani na alkhairi, to aikin mu ne ya kawo. Haka na sharri, aikin mu ne na sharri ya kawo shi. Ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa daga umarninsa.
Malam Nura, a matsayinka na mutumin jihar Zamfara kuma wanda yake rayuwa a cikin Gusau, wane irin shawarwari za ka bayar musamman ga al'ummar da suke yankunan da suke fama da wannan tashin hankali? Me ya kamata su yi riko da shi wajen mafita ga wannan yanayi da suke ciki?
Na dukkan jarabtar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara ga bayi, abinda za su yi shine su yi haƙuri da ita, kuma su roƙi Tsaro daga Allah subhanahu wata'ala. Amma kuma ba komai ba ne ke kawo ƙarshen dukkan matsala ba sai bin umarni na Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku kuma ya jarabce ku da abubuwa, to kuma ya maku maganin dukkan wani bala'i wanda zai shafe ku. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kawo mana sauƙin wannan abu. Tabbas jihar Zamfara muna daga cikin jihohi wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabta. Ina fatan alkhairi ga shugabanninmu da jan kunne gare su da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, saboda zai tambaye su a ranar kiyama game da bayansu. Wassalam.
Na'am, Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi, Allah yi wa rayuwa albarka. Awwal, kana mana wasa da aikin nan.
Afwan. Insha Allah za mu kira
Na'am. Malam Muhammad Nuruddin.
Malam Muhammad Nuruddin.
Kafin mu tafi ga manya-manya.
Ƙwarai kuwa.
Dan na ga su sun rage. Sai ka tarora. A rage daga shi sai Usman Tela.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai
Sunana Nuruddin Hussein, ina ɗaya daga cikin wannan majalisi ta Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ina roƙon Allah ya sanya alkhairi, tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ƙara mana imani.
Na'am.
Allah ya ƙara mana ilimi da basira.
Kafin ka ci gaba, Malam Nuruddin Muhammad Nura ko? Mutumin ina ne kai, daga ina ka fito?
Ɗan jihar Sokoto ne.
Na'am.
Daga arewaci.
Na'am. Na'am.
Ina wa dukkan musulmi Najeriya da duniya gaba ɗaya, ina musu barka da sallah. Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa duniya da lafiya.
Na'am.
Allah ya sada mu da alkhairi. Allah ya mana mafita alkhairi.
Wace addu'a za ka yi ma ƙasa baki ɗaya game da hali da ƙasa take ciki, musamman tunkarar zaɓe na 2023? Wace shawara kake da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, Malam Muhammad Nura?
Shawarar da zan bayar, mutane dai su san yanzu abubuwa sun canza.
Na'am.
San wanda za su zaɓa, kuma in za a zaɓa a yi niyya ta alkhairi.
Na'am.
Wanda yanzu shugabannin yanzu dai masu adalci da abubuwa ne da dama yanzu ƙaranci ne. Masu son kai sun fiye a cikin su yanzu. Ina roƙon jama'a musulmi ta Najeriya, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai.
Amin.
Allah ya ba mu masu kishi, masu kishi addinin musulunci, masu tausayi, masu tausayin matanmu da yaranmu.
Na'am.
Muna fatan alkhairi da barka da shan ruwa ga dukkan musulmin Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Na'am. To Malam Muhammad, Allah ya saka da gidan aljanna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah kafin mu tafi ga ajin manya, za a kira babban tela kuma wato ɗaya daga cikin shugabanni na matasan teloli, Usman Tela, insha Allah.
Malam Usman, bismillah. Tela.
Shi ne discipline na makaranta ko? Tire.
Okay, shi ne treasurer.
A'a. Ina wanda me matsayin Malam Usman? Discipline. Discipline ne na majalisi. Discipline.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من
Ku tayar mana da Aminu Bungudu.
سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Usman P. Ibrahim, ɗaya daga cikin memba ko official na wannan majalisi. A matsayina na discipline na wannan majalisi, Ina ma kowa fatan alheri. Kamar yadda aka gayyato kowa da kowa game ga walima, kuma kowa ya amsa kira, muna ma kowa fatan alheri. Allah sa yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Na'am.
Abu na fari wanda zan fara godiya ga babban malaminmu Malam Usman Hamza Albayan ga wannan ƙoƙari wanda ya yi, ya tattaro mu guri ɗaya, ya sa mu muka samu wannan haɗin kai ba don komi ba don addinin Musulunci. Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara kuma basira. Abin da ka sa gaba Allah ya baka mafita. To, ba komai ma zan yi jawabi illa kawai muna zaune ne akan magana na meye mafitan haɗuwar mu nan, shi dai kuma muna ma kowa happy sallah ko? Muna wa kowa happy sallah, kuma kowa ya amsa kira, ya zo muka ci muka sha. To alhamdulillah, wanda suka ba da gudunmawa da wanda suka yi iya ƙoƙari, wanda za mu tattaro kowa da kowa su zo nan lafiya, da muka ci muka sha, to Allah ya ba mu kowa ladan lafiya. To kafin mu sani, kada mu gaji, yanda za mu tashi daga nan mu koma gida, mu tuna da cewa za mu dawo majalisi. Wannan in wanda ya samu zuwa nan da wanda ba su samu zuwa ba, kai da ka samu zuwa ka koma, ka ma kowa bayani so that su sani kada ko ka saboda azumi ko wani abu ya sa ka manta da majalisi, to ka tuna da cewa za mu ƙara dawo bayan sallah. To Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare, kuma duk komi wanda kowa ya sa gaba Allah ya ba wa kowa buri.
Na'am.
A nan zan taƙaita ban da komi wanda
Malam Usman, a ƙarshe wane jan hankali ka matsayinka na tela, tunda ana ta ambata tela, wane jan hankali za ka yi ga 'yan uwanka teloli, musamman irin yawan samun saɓani da suke tsakaninsu da mutane? Dan na ga jiya wani da gatari a wani shago, na ga wani da takobi ya zo karɓar ɗinki. To wata shawara za ka ba teloli wanda za ta taimaka musu wajen samun zaman lafiya tsakaninsu da abokanan cinikayyarsu? Domin shi harkar ɗinki kamar kasuwanci ne. Waɗannan masu kawo maka ɗinki kwastomomi ne a gurinka. Wata hanya ya kamata mutum ya bi a matsayin shi na tela wajen ya zauna da kwastomomin shi lafiya?
To, kamar yadda muka sani, kowane sana'a tana da advantage kuma tana da disadvantage.
Yes.
Amma a matsayinka na tela, jan hankalin da zan ba ma teloli, ka sani in ka tsarkake niyya ka riƙe wannan sana'a hannu biyu, gaskiya za ka ji daɗinta.
Na'am.
Amma abubuwa da yawa wanda ke sa teloli da dama suke ganin kamar koko aikin tela ya zama wani aiki ne na rashin cika alƙawari ko kuma wani abun nan, to mutum ke ja ma kai ne. Abun da ka ga ba ka iyawa, ka ce lalle za ka iya.
Ƙwarai.
Ko kuma an kawo ma kana hanga wannan kuɗin wanda za ka ansa, ka ta karɓo kaya, ka ta karɓo kayan mutane kana ajiyewa. Kana yi ba ka lissafa. Kuma duk abun da za ka yi a rayuwar nan a ce ba ka calculation, to daga baya sai ya zama ma matsala. Domin in da har za ka shiga system aikin tela, ka fara, shekaran da ka fara aka yaye ka daga gurin oganka ka zo ka shiga hannu, to ya kamata ka yi tanadi. Tanadin da za ka yi In ka fara yi sau ɗaya, ka yi aikin sallah ko aikin azumi ko kuma wani aiki, za ka face wasu challenges.
Kai ɗalibi ne?
To irin challenges na wanda ka face sallah mai zuwa sai ka gyara. Domin in aka kawo ma kaya sai ka dinga lissafawa. Amma ba ka lissafa ba, kai ma kwata-kwata ran sallan ma ba za ka ji daɗin kanka ba.
Gaskiya ne.
In ka karɓi kayan mutane da yawa, abubuwa suka jaguɗe ma, za ka ji dai sallah ake yi, amma kai ba ka jin daɗin ta. So gaskiya ya kamata mu gyara a matsayin mu na tela, alƙawari babban abu ne. Mu yi iya ƙoƙari dai, ko da a ce baka cika, amma ka yi ƙoƙari ka dinga lissafawa, ka dinga lissafawa. In baka lissafi to sunanka zai yaɗu kuma za a ɓata ma suna ne. Duk yadda aka zauna za ka ji ana maganar ka kuma mara daɗi. So don Allah matsayin mu na teloli mu gyara, domin ko da wani irin wannan abun ya dinga faru da ni, Na sha, na yi so ɗaya lokacin da aka yaye ni gurin aiki, na ga ban ji daɗi ba shekara ta biyu, sannan na san meye lissafi. To in kana yi kana lissafawa, ran sallah sai ka ji kanka watsaf, sai ka ji wani kamar ma ka sallami kowa, sai ka ji wani daɗi, hankalinka a kwance.
Na'am.
Amma in baka rabu da kowa lafiya ba, duk inda zaka shiga lungu da sako zaka dinga fargaba. So ya kamata mu gyara gaskiya, domin aikin tela gaskiya aiki ne mai daɗi. Aiki ne wanda in kana ciki era of fashion za ka ganka tsaf tsaf da tsarkakawa. Amma in baka san da ka riƙe ta ba, to za ka zama ga kai nan dai sa hankali.
Na'am.
To Allah ya taya mu.
Amin.
Na'am.
To Malam Usman, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To da fatan mun ji nasiha, wannan nake cewa nasiha ce ga teloli. Allah ya ba da ikon aiki da shi. Insha Allah za mu je mutum na gaba, wato
Eh, ina jin a gabatar da Muhammad Awwal, kasancewar yawwa daga nan sai mu tsallaka ajin masu nauyi. Insha Allah, shugabanni da sakatarora.
Muhammad Awal,
Suna tukuna da gari da.
Na farko dai sunana Muhammad Ibrahim. Ina ma kowa murna da taruwa a wannan majalisi mai albarka. Ba abin da ya tara mu a nan shi ne yin murnar sallah. Muna ma kowa murna da sallah. Shi wannan malami namu, Malam Sheikh Hamza Alwari, Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya raya zuri'a ɗayyiba. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya lau. Yadda Allah ka tara mu a nan, Allah ka tara mu a gidan aljanna. Ni dai ɗalibi ne a wannan majalisi, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce na gode, ina wa kowa fatan alheri. Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Malam Awwal, kasancewarka na matashi kuma mai ƙarancin shekaru akan dukkan waɗanda a tattauna da su a wannan majalisi mai albarka. A yau ita ce ranar sallah. Shin ka samu halartar sallar Idi?
Na samu.
Na. To a zuwanka da kai masallaci Idi zuwa yanzu, wani abu ne ya faru a masallaci wanda ya fi burge ka sama da kowanne, wanda ya faranta maka rai a wannan yini?
Gaskiya abin da ya faranta min rai, na ga
Wani abu ya fi faranta maka rai a wannan ranar gaba ɗaya, tun daga zuwa Idi zuwa dawo zuwa yanzu?
A gaskiya ni dai abin da ya fi burge ni, mutane da na gani wanda ba su damu da sallah ba da sauran abubuwa.
Na'am. To. Na'am.
Kuma a yau sun halarci sallar Idi da safe sun zo sun yi sallah.
Na'am. Na'am.
Na gaskiya ni wannan abu.
To irin waɗannan mutane, wane jan kunne da jan hankali za ka yi a kansu?
To, jan kunne na a wajen su shi ne dai zan ce su ji tsoron Allah, su dage da yin Allah sau da ƙafa.
Na'am.
Sannan su ci gaba da dagewa da ibada. In Allah ya yarda, Allah zai taimake su akan burinsu.
Na'am.
Sannan su guje wa bin ra'ayin zuciyarsu da abokanai.
Na'am.
Insha Allah, in dai za su yi wannan, Allah da Allah zai taimake su.
Na'am.
Don a gaskiya na ji daɗi sosai.
Na'am.
Ban da ma ban taɓa tunanin zan gan su a masallacin ba. Na gan su, don wasu ma tare da muka zo da su suna ibada.
Alhamdulillah.
Gaskiya wannan abun na ji daɗin shi a yau.
Na'am. To alhamdulillah.
Insha Allah.
Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, jazakallahu khairan. Insha Allah sai a fara da tsohon mataimakin shugaba, a Sheikh Aminu Muhammad Aminu Bungudu. Insha Allah sai a fara da shi kafin a kai ga manyan insha Allah.
Aminu Bungudu, bismillah. Tsohon mataimakin shugaba na majalisar Darut Tauhid ko?
To yayi shi. Eh?
Darut Tauhid ko?
Eh, former amma.
Former na. Bismillah malam.
To isar da saƙon shi, isar kawai.
To malam yana ma uwa da abokan fata alheri.
Na'am.
Insha Allah za mu je mu
Ka tambaye mana shi wai kukan nan ta Bungudu tana nan ko kuma an sare ta.
Mun so da ya zo ya amsa wannan tambayar, tun da bai zo ba, Allah ya tsare. Na kai tsaye sai a kira sakatare Malam Hassan Jibril, insha Allah tabaraka ta'ala.
Malam Hassan Jibril, Dr. The Amir.
To, abu baka da su. Kware ko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alaikum salam wa
Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ta mu yau rana ta farin ciki da duniya ana gabatar da wani nau'i na ranar farin ciki, ma'ana ranar sallah. Muna wa kowa fatan alheri da dukkanin musulmai na ƙasar nan da ma ƙasashen ƙetare. Muna musu fatan alheri, Allah ya karɓi ibadunmu da muka gabatar da tun daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe. Allah ya amsa ibadunmu. Duk fitintunun da ke damun mu a ƙasar nan, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, ya shirya mana da shugabanni. Na'am. Kuma muna kira ga sauran ƴan uwa wayanda ba sa halartar majalisi irin na karatun addini da su yi ƙoƙari su wa kansu nasiha, su ƙoƙari su wa kansu nasiha domin su ci gaba da halartar majalisai na ilimi. Saboda yana da kyau a ce ɗalibi yana halartar wajen gabatar da karatu na addinin musulunci. Da fatan Allah ya sa ‘yan uwa za su ji wannan takaitaccen kira gare su, su kuma amsa kira. Shi kuma malam muna masa fatan alheri, ayyukan shi da abubuwa na alheri da ya sa a gaba, wani muhimmin abu da ya sa a gaban shi, Allah idan mai da shi kuma ya sa a yi cikin sa'a, ya kawo mai yalwan abubuwa yadda zai gabatar da abubuwa cikin rufin asiri. Domin akwai ƙalubale sosai da kuma yanayi, amma muna fatan insha Allah Allah zai kawo mafita kuma ya kawo sauƙi insha Allah.
Amin.
Wannan shi ne.
Malam Hassan, muna godiya a matsayinka na ofisa kuma ɗan agaji. Mun san yau an yi ayyuka da kuma kaiwa da komowa. Wane ƙalubale ka haɗu da shi a yinin yau, a wannan rana ta farin ciki?
Ƙalubale da muka fuskanta dama zai iya kasancewa irin cunkoso na ababen hawa a wurare wajen, musamman ma wanda suke cikin gari, inda ake zuwa da ababen hawa. Dole dama sai an samu wannan matsalolin. Sai kuma wanda suke zuwa da 'ya'yansu kuma su sakaci su bar yara, sai ka ga a zo ana cigiya. Mun samu yara kusan mutum guda biyar, amma alhamdulillah an samu sa'a kuma an gano inda uwayensu suke kuma an nuna kawo su.
To amma a matsayinku na ma'aikata, Malam Hassan, me yake jawo iyaye suke sakin yara haka?
Yanayin cunkoso ne, in waje ya cakuɗa tunda za ka iya cewa yaro ya zauna a nan, to amma a samu akasi, maybe kafin ka ankara kana ƙoƙarin wucewa, shi kuma ya yi gaba cikin mutane ko kuma tsakaninka. Wannan yakan faru ko a Saudiya kuna tare da su, akan samu wannan saboda yanayin cunkoso wani zai ɓata ma.
Na'am. To Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Jazakallahu khairan. Insha Allah malam, sai kuma mataimakin shugaba Sheikh Abdul Basit Abdurrauf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Da farko dai sunana Abdulbasit Abdulrauf Idris.
Na'am.
Na zo ne daga Katsina State.
Na'am.
A ƙarƙashin local government Rimi.
Na'am.
A kuma wani gari da ake ce mishi Abuko.
Na'am. Sha.
Abuko. Shi ne daga garin da nake. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya tara mu a nan wurin ba don komai ba sai gayyatar walima da shi malamin Malam Usman Hamza Al-Bilal ya aika wa kowa da saƙo, duk wanda yake ɗalibin makarantar nan da ma sauran kuma uwaye gabaki ɗaya. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya saka wa kowa da mafificin alkhairi.
Amin.
Abin da zan ce game da sallah ko game da azumi shine, to azumi dai tun ana zai zo zai zo, gashi kuma ya riga ya tafi. Haka rayuwa take, don haka muke cinye rayuwa lokutan mu gabaki ɗaya. Za a yi, za a yi, za a yi, sai ka ga abin har ya tafi. To rayukan mu ne muke ta karewa. Da fatan Allah ya mana kyakkyawan cikawa. Allah kuma abin da muka aikata na a cikin wannan wata na ibada, Allah ya karɓa mana, zunuban mu kuma duka Allah ya kankare mana. Allah kuma ya ba mu ikon daurewa mu zama mutane na rabbaniyun ba ramadaniyun ba. Rabbaniyun.
Su ne mutane na Allah wanda suke bautar Allah a kowane yaushe kamar yadda ya shar'anta. Su kuma Ramadaniyun suna bautar Allah ne kaɗai iya watan Ramadan. Da zarar watan Ramadan ya lalaba ya kuma sai kaga karatu da salloli kuma ana tsallake tsallake su. To Allah ya ba mu ikon tabbatuwa.
Na Malam Abdulbasit, muna godiya, Allah kuma ya saka ma da mafificin alkhairi. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabanni na majalisi, wani kira za ka yi ga ɗalibai baki ɗaya?
Ina kira ga
A dunkule.
Ina kira ga 'yan uwana ɗalibai baki ɗaya da mu mai da hankali wajen neman ilimi tsakani ga Allah. A wannan rayuwa da ake ciki ko a wannan zamani yanzu, ilimi shine ado ga baki ɗaya. Duniyar yanzu tana tafiya ne da masu ilimi. Duk wanda yake jahili shine mafi shan wahala a cikin wannan rayuwa ta duniya. Amma duk wanda yake da ilimi, to insha Allah ba ta yadda zai iya wulaƙanta a wannan rayuwa har kuma a lahira. Domin ko Allah subhanahu wata'ala ai ya faɗa: wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kada wa'anda suke jin tsoron Allah su ne fa wa'anda suke malamai masu ilimi. Allah bai ce wa'anda ba su da ilimi, su kaɗai ne masu tsoron Allah. To da Allah mu ƙara dagewa sosai akan neman ilimi. Babu wani abu da za mu ribata in ba ilimi ba, domin shi ne zai sa mu san Ubangijinmu, mu bauta mashi, kuma Allah ba mu ikon kyakkyawan cika. Sannan daga ƙarshe ga wani ID card da malam shi ya ba mu, kaga an sa Na da malam Awwal na ya miƙa mana daga cikin katin gayyata, wani abun farin ciki ne wanda ya samu.
Awwal ya baku.
Kaga an sa Usra. Fahimta ta ne, na san sunan Malam Usman ne aka ce, sai kuma Usra Malama Rakiya, ga dai shi nan an bayyana Usman Hamza Albayan a Rukayya Musa. An yi engagement, wanda engagement kalma ce ta Turanci. A Hausance shine muke cewa baiko ko biko, baiko. To an yi baiko, da zarar an yi baiko kuma al'amura sun riga sun tabbata kenan. Malam ya riga ya kama kafa. Muna tabbatar da Allah ya yassare, Allah ya sa a yi lafiya, Allah kuma ya mana gudunmawa ga baki ɗaya. Matasan mu da muke da su wayanda kuma abubuwan ko ba niyya ne ko ba azama ko kuma dai, to gashi nan dai, Allah kuma ya auren mana da su ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Za mu tafi ga shugaba saboda lokacin sallah ya kusa. Shugaba Lukman Ibrahim, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga shi sai Malam Aminu kuma ya rufe mana. Ko da yake ga wani dattijo a cikin mu sai ya ce wani abu ko? Eh? To amin amin dai.
نعم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Lukman Ibrahim, ɗalibi daga makarantar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Tahfizul Qur'an. So, abin da zan faɗa shine alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiyanmu, dukkan godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Gaskiya wannan rana ce babba a dukkan musulmi duniya baki ɗaya. Rana ce ta farin ciki wanda za ka ga duniya da baki ɗaya, sai ma ka je za ka ga farin ciki. Za ka kowa ya taho da shi da matan shi da yaransa. Duka an taho, ka kalla za ka ga abun farin ciki. Duka za a je bauta wa Ubangiji. Duka kai a haɗe musulunci ya yi. So gaskiya wannan abu ne farin ciki. Sa'annan kuma ba mu godiya ga Allah, muna ƙara gode ma babban malamin mu Sheikh Usman Hamza Albayan, da kowane lokaci yake cikin yake ƙoƙari yake jajircewa wurin ganin cewa kanmu ya haɗu. Domin haɗin kan al'umma shi ne aka samu ci gaba. Domin komai na rayuwa idan za ka yi sai da haɗin kai. Idan ba haɗin kai, gaskiya sai a hankali. Dan ko Bature ya ce two heads is better than one.
Na'am.
Ya kasance duk abin da za a yi kasance ana shi a group, to ya kasance za a samu nasara a cikin wannan al'amari. Sa'annan kuma ina kira ga 'yan uwana matasa da su dage da neman ilimi, domin shi neman ilimi gaskiya hanya ce ta tsira. Domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man salaka tariqan min al-ilmi sahala Allahu lahu tariqan min al-janna. Duk wanda ya wata hanya ta neman ilimi, to Allah masa hanya ta shiga aljanna. So saboda haka ina kira ga 'yan uwana matasa, domin shi ilimi gaskiya haske ne, shi kuma jahilci ɓata ne. Domin in dai kana da ilimi, to duk wani abu da zaka na rayuwa dole zaka dinga auna. Noma duk yaya ka kasance, ko da in ka tsinci kanka a rayuwar za ka dinga kwatantawa duk wani abu da za ka yi. Ko da za ka wani abu na rashin da'a, idan ka tuna akwai abu, dole sai an samu bambanci tsakaninka da mara ilimi. Saboda haka gaskiya ina kira 'yan uwana matasa su dage Sa'annan kuma muna ƙara gode ma Allah da mutum cikin mu a cikin wannan majalisi. Domin gaskiya ba ƙaramin daraja ba ne wannan Allah ba mu. Ka samu kanka a cikin ɗaya daga cikin wanda suke zuwa har za su iya su ɗauka littafi su je su zauna baki su duka a gaban wani ya koya musu. Gaskiya wannan, gaskiya mu gode ma Allah sosai. Gaskiya muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda lokaci zan taƙaita a nan. Sai dai ce Allah ya biya shi wannan malamin namu da gidan aljanna, kuma ya biya musu dukkan wasu buƙatun sa na alkhairi, kuma ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Na'am, wanne kira za ka yi a ƙarshe daga ɗalibai, musamman na san kai ɗalibin jami'a ne, ɗalibai suna gida, wanda shawara za ka ba su game da zaman da ake a gida kuma ba a san lokacin da za a ƙare ba?
To gaskiya kiran da zai ma ƴan uwa ɗalibai na wanda suke karatun jami'a, gaskiya ne
An Rabi'u, ba mu 'yan minti 2 zuwa 3.
A halin yanzu na Najeriya, Najeriya ta canza gaskiya. Wasu da yawa suna karatu ne saboda suna sa ran za su samu aiki.
Na'am.
To gaskiya wannan duk mai karatu a jami'a kuma yana sa ran cewa yana yin domin ya samu aikin gwamnati, gaskiya yana mistake.
Na'am.
Domin a jami'un ma yanzu kansu profesoshi da suna koya mana cewa akwai abin da suke entrepreneurship skills wanda ana kawo shi ne a jami'o'i ne za a koya ma ɗalibai hanyoyin na sana'a.
Na'am.
Kaga abun mafi dacewa shine gaskiya a matsayin ɗalibin jami'a ya kasance ka samu sana'a ka riƙe a hannunka wadda dahir ce.
Na'am.
Domin wannan karatun ya gani kawai scam ne aka ce wai school scam ko gaskiya shi ya ce ya kasance ka zama self reliance, ka samu abin da za ka dinga yi, kana taimaka ma kanka, kana taimaka ma iyayenka. Domin in ka tsaya kana cewa karatun jami'a, jami'a gashi nan tun shekara nawa, duk shekara sai an je yajin aiki, duk shekara ne. Kamar ni ma ɗaya daga cikin wanda samu halin kai na victim ne wannan abu.
Na'am.
Na fara yanzu ya kamata a ce na gama karatu na August wannan shekara. Amma yanzu wata shekara zan gama karatu.
Subhanallah.
Yanzu ya kamata a ce sauran wata 3 gama karatu na jami'a, amma saboda yajin aiki, yajin aiki, yajin aiki, har yanzu gashi nan wanda ke private universities da wanda ke karatu ƙasashen waje tun tuni sun gama, mu kuma da ba mu da shi mun zauna a gwamnati, gwamnatin kuma ba ta iya tallafa mana, gashi nan har yanzu ba inda muka. To amma mun gode ma Allah saboda sana'a mu ta hannu muna da abin yi. Kuma ina ƙara kira ga ƴan uwana ɗalibai su samu abin yi, kuma kasance an dawo gida an zauna, in ma kai kamar mu ƴan uwan musulmai to kasance kan ma ka tsaya kana bin karatun boko, ya kasance ka haɗa kuma kasance addinin karatun ka na addini fi na bokon ka.
Na'am.
Domin in karatun addini fi na boko, to a jami'an ma za ka kai daban ne, karatun naka ma zai fi shiga.
Na'am.
Gaskiya ina kira ga ƴan uwa musulmai su dage, most especially karatun Qur'ani, gaskiya yana taimakawa ga karatun bokon ma, dan in dai kana karatun Qur'ani, karatun bokon ba komai ba ne.
Na'am. Na'am.
Za ka ji shi kamar shan ruwa. Dan a makarantar ma za a zo sauran ƴan uwan ɗalibai irin Kiristoci za su sami musu mamakin ta ake za mu karatu a lokaci kankani kuma su ga mun riƙe shi. Za ka ga da farkon karatu za ka ga semester za su ta karatu kullum, mu kuma za ka ga yawancin mu muna wasanni. Sai lokaci kaɗan mun zo mu yi kuma za ka ga mun fice. Kaga mu kuma saboda ƙarfin imani da kuma karatun Qur'ani da addinin musulunci da addu'o'i sai ka taimaka mana. Saboda gaskiya ɗan uwan ɗalibai musulmai su dage da addu'o'i da kuma karatun Qur'ani da kuma neman ilimi na addini shine mafi, shine addini, shine ilimi na gaskiya wanda shine zai tsira da kai daga an kashe kiyama.
Na'am. Malam Lukman, Allah ya saka da alkhairi. Malam Aliyu, sai a rufe mana saboda lokaci yayi kuma lokacin kiran sallah yayi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai a taƙaice insha Allah, kasancewar lokaci ya riga ya yi kuma ana jiran mu za a fara sallah. Farko ina miƙa godiya na ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar Idul Fitr, shi ne ƙaramar sallah da Hausawa muke kiran shi haka. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai girma, sannan kuma muna wato ainihin nuna farin ciki sosai. Sannan kuma a abu na biyu, muna wa malamin farin cikin barka da sallah da kuma godiya gare sa da wannan takaitacciyar walima da aka shirya ta, wanda daga shirya walima ma zuwa yanzu ma dai ba kwana 2 mai ma tsakanin jiya da yau ne aka shirya walima, kuma aka zo aka gudanar da shi, aka ƙawatar da ko ƙawatar ake cewa, wanda ban ma yi tunanin haka ba. Na yi tunanin za a zo a ci abinci ne kawai a tashi, amma sai na zo na ga ana wani abun da ba hakan ba. Amma dai a taƙaice insha Allah muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadun da muka aikata kuma ibadun da muka yi. Sannan kuma muna roƙon Allah ya sa shi a mizani kuma karɓa mana gaba ɗaya. Don haka insha Allah za mu tsaya nan, sai kuma wani lokacin Allah ya sa muna da rai da lafiya. Subhanakallahumma wa